Jama'a, assalamu alaikum. Barka da zuwa Nana Farms Nigeria Limited, gidan gonan da yake renon kaji masu ƙwai. Ku biyo ni don ku gane wa idonku. Katafaren gidan gonan Nana Farms Nigeria Limited, muna renon kaji ga manoma waɗanda ba su da damar renon kaji ko kuma waɗanda renon yake bawa wahala. Muna siyar da kaji 'yan makonni 14, 15 da 16.
Kuma ku sani, ba ma zulaƙen kwanakin rainon kajinmu.
Da zarar kun siya, ba daɗewa za su fara yi muku ƙwai a kullum ba tare da kun sha wahala ba. Muna da yalwataccen ruwan shayar da kajinmu tare da yalwataccen abinci mai rai da lafiya. Sannan muna da ƙwararrun likitoci masu kula da kajinmu akai-akai. Baya ga haka, akwai katafaren gidan gona da muka ware muku don rainon kajinku ko da sun kai 200,000. Muna da gona musamman da muke samar da ƙwai ga waɗanda suke buƙatar sari.
Za ku iya samun mu a garin Sarauniya, hanyar ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a Kanon Dabo.
Domin ƙarin bayani, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 08034082006. Domin siyan ƙwai, za ku iya samun mu akan namba kamar haka: 07068228662.
Katafaren gidan gonar Nana Farms Nigeria Limited.
Ba mu da na biyu a faɗin Afirka.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Abokin Tafiya. Shiri ne kamar yadda kuka sani yake zuwa muku sau ɗaya a kowane wata, 16 ga kowane wata. Kuma mukan tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, a bisa yadda ake koyar da ko kuma yadda ake yin kiwon kaji. A wasu lokutan kuma shirin yakan kalli ɓangare na siyasa ko kuma ɓangare na al'umma. Duka dai domin al'ummar ake yi idan kuka kalla tun daga kiwon kajin da kuma yanayin yadda ake kallon shirin ta fuska daban-daban. A wannan lokaci yana tare da mu kuma zai sallama a gare ku kafin mu shiga cikin shirin. Barka da zuwa cikin wannan shiri a wannan rana.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. جماعة، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu kalli ɓangare guda biyu a wannan rana.
Na'am.
A ɓangare na kaji da ƙwai. Idan kuma muka tsallaka bayan talla, sai mu kalli ɓangare na wato al'amuran siyasa, musamman yadda ake tunkarar zaɓen ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar Kano.
Masha Allah.
Mu fara kallon ɓangare na kaji.
Na'am.
Kaji sun yi wahala, sun yi tsada, mutane na kuka. Daga na cin har masu ƙwan. Kaji sun yi wahala. Me ya jawo wahala kaji a yanzu?
Wahalar kaji COVID.
Na'am.
Da aka yi COVID an rufe iyakokin ƙasashe da dama.
Eh.
Mu kanmu mun rufe tamu bodar, mun hana motoci su zirga-zirga. To jiragen sama ba sa tashi daga wata ƙasa su zo wata ƙasa, haka jiragen ruwa. Su kaji waɗanda muke saya su ne ake cewa kajin kasuwa.
Na'am.
Da wanda za ka kiwata ta maka ƙwai, da wanda za ka kiwata ta nama a sayar a ci.
Eh.
To daga jikin iyayen da ake samun su, su ne ba mu da su a nan ƙasar.
Na'am.
Wani abu ne da waɗansu ƙasashe suka yi bincikensu, suka ƙirƙiro, to sai su riƙe abin da ake kira patent right.
Na'am.
Nasu ne, kai baka yi wannan binciken ba.
Eh.
Yauwa. So sun yi shekara da shekaru suna bincike, su suke da waɗannan iyayen kajin da kakannin kajin. Saboda haka idan ba a shigo mana da su ba, sai ka ga cewa ba mu da yadda za a yi mu ƙyanƙyasa waɗannan za mu sayar wa jama'a. To wannan lokacin da aka yi na COVID, muna da iyayen kaji a Najeriya amma ba mu da kakannin kaji.
Na'am. Eh. Eh.
Waɗanda muke da ba sa daɗewa ne a rayuwarsu suna yin ƙwan da za a mora.
Eh.
Saboda haka sai ana yi ana canza su. Kusan duk sati 18 sai ka shigo da sababbi saboda su baka iyayen da za ka ƙyanƙyasa waɗannan.
Eh.
To saboda COVID sai ba a shigo da su ba. So shi yasa aka yi ƙarancin su a yanzu.
Na'am.
Na ɗaya kenan.
Na'am.
Na biyu, kaza sama da rabin abincinta masara ne. Sai masara da aka yi COVID aka rurrufe ko ina, duk mai masara sai ya rufe kansa a sto. Sai ta yi tsada. So sai abincin kajin ya zama wani abu kamar gwal. So in ma ka saya ka ba kazar, ba za ka fita ba. To kuma shi kasuwanci ana yin sa ne don a fita. So mutane da yawa, musamman ƙananan ƙananan manoma, sai suka riƙa sai da kajinsu saboda ba za su iya riƙewa ba.
Na'am.
Ka sai abincin naira 3,000 ka ba kaza ta yi maka ƙwan 2,000, gobe a ina za ka samu ka cika?
So yau in kana cika, in ka cika yau ka cika gobe, jibi kuma ina za ka samu? Sai ka ga cewa in ajiya ma kai ta yan ribar da kake tara da an wawashe ta, an cinye.
Ta ƙare.
To shi yasa kaga an samu wannan matsala.
Na'am. To a yanzu misali, me ya kawo dalilin da ya sa ba za a iya, musamman tun daga ku akwai gidajen gona da yawa, ga kuma noma a Najeriya, me zai hana a ce an kawo irin waɗannan saboda gudun gaba su kakannin kajin?
Eh, to ai ka gane, su kakannin kajin ai suna da tsada ne.
Na'am.
Kaga yanzu shi ɗan tsakon da muke saya 300, in za ka sai, na ce zan ina son in kyankyasa, so na sai na ce a bani kiyascin abin da zan sai iyayen kajin.
Eh.
An ce mana kowane ɗan tsako zan saye shi 2,900.
Guda ɗaya.
Guda ɗaya. To in kakar kaza ce, sai ka saye ta 5,000 ko 6,000 ɗan tsakon.
Mm.
Saboda sai in ka sai guda 1,000, kana zancen miliyan 6. So kuma ba a yarda ma kowa ya riƙe su.
Na'am.
Sai an baka license, saboda kar ka zo ka riƙe su kai magudi, su tashi suna ba mutane kaji marasa kyau, manoma suna shan wahala.
Mm.
So sai gwamnati ta sa ido ta gani. So waɗanda aka ba license su shigo da waɗannan kamfaninnika kaɗan ne a Najeriya, bana jin sun fi guda uku.
A Najeriya gaba ɗaya.
Yau gaba ɗaya. Saboda gwamnati tana sa ido kar a shigo musu da kaji marasa kyau.
Mm.
Ita kaza mutane suna ganin ta ne kawai abu mai sauƙi, kawai za ka yanka ka ci ko a maka kwai ka je mai shayi ya fasa maka.
Mm. Mm.
Amma tsarin ba haka ba ne. Idan ka sai iyaye marasa kyau, za ka ƙyanƙyasa 'ya'ya marasa kyau waɗanda za su ba manoma wahala.
Na'am.
To sai ka ga cewa an gyara 10, an gyara 20, 10 bata yi, ai me yana an gyara 10 ake cewa ko? Yau to ba a sami biyan buƙata ba.
Eh, ba ta haɗu ba.
To saboda haka dole ne abu ne sai an sa ido. In kana ƙyanƙyasa yau ka sai da kaji aka samu matsala, ai gara ma kai gara ka shiga rediyo ma ka faɗa.
Mm.
Saboda in manomi ɗaya ya saya bai ji daɗi ba, to fa duk wanda ya zo ya ce kajin wani ba su da kyau, kar ka saya, za ka sha wahala.
Na'am. Mm.
To shi kenan magana ta sai a baka da kanka. Saboda haka wannan abun dole ne sai an samo kajin masu kyau. Muna da kuma da akwai kasan halin mu 'yan Najeriya ne, komai sai mun nuna Najeriyancin.
Mm. Mm.
Da akwai abin da ake yi, kamar yanzu kajin nan da na saya suna mun kwai, sai in samo zakaru sai in haɗa su.
Na'am.
Za su yi kwai. In ka sa shi a mashin zai ƙyanƙyasu.
Eh. Eh.
Sai ka sayarwa mutane haka. To idan mutum ya saya za su yi masa kwai. Amma in wannan tana fara kwai a sati 18, ita wannan da aka yi wannan inbreeding ɗin sai ta yi sati 34.
Eh.
In ka sai guda 1,000, in kana sa ran za su yi maka kwai, da sun kai kwai 500 sai su tsaya. In ma ka samu an kai 500 ɗin, wata daga 300 ta tsaya.
Mm.
Sai su daina yi. Sai kaga yana saboda haka sai kaga kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Amma su mutane sun ga ɗan tsako an ce musu da arha, in ana sai da wancan 300 aka ce wannan 150, sai ce shi na 150 ɗin zai saya.
Mm.
So arha ko bata ado. So in ka saya a gaba za ka ba mutane labari.
Mm.
So waɗannan abubuwan da yawa sun sa dole sai ka tsaya ka tantance. Yanzu ni in zan sai ɗan tsako ba na saya a ko'ina.
Mm.
Da akwai wanda suke bani ɗan tsako na yarda da su, na san cewa ba za su yi maguɗi ba.
Mm.
Amma dan ka zo ka ce ga ɗan tsako mai arha za ka bani, ba na saya duk wahalar da nake. Tun watan 7 na yi bukin za a ban 'yan tsaki.
Na'am. Mm.
Zan sai 'yan tsaki sai gobe za a ban. In Allah ya kai mu.
To.
So kaga watan 7, watan 8, watan 9, watan 10, gashi muna na 11, wata na 5 kuma kuɗi na na bayar.
Eh. Kama bayar. Ba maganar ma ka ba da advance ko kuma ka ba da magana a baki ba ne.
Na bayar. Ai ba a cinikin kaza bashi.
Eh.
In ka ce kana son kaji baka ba da kuɗi ba, wanda zai ba da kuɗi shine mai kaji. Ba ai busa kake yi kawai kana ba da labari. Saboda haka waɗannan matsalolin su ne suka taru suka yi da yawa.
Eh. Mm.
To kuma ma dan ma an rufe mana boda ne.
Na'am.
Da za a yi ta kawo mana shirme ana cika mana ƙasarmu da kaji marasa lafiya.
Mm.
Ko mutane sai ka sai kana da ɗan jarin ka, ka sai kaza ka 200, sai ka zo ka yi asarar 170, 180 a ciki.
Mm.
Sai ka ga cewa kuɗin ka ya tafi baka da kaji. Saboda haka waɗansu abubuwan mutane ba sa ganin alherinsu sai irin wannan abin ya tashi.
Mm. Mm. To shi kuma magana ta ƙwai. Duk da cewar wato akwai ƙarancin kajin, amma kuma in aka samu waɗanda suke dai a ƙasan suna ɗan yin ƙwan.
Eh. Eh, suna yi.
Eh.
Eh, amma in suna yi ai kamar na yadda na gaya maka kuma kuɗin abinci fa.
Mm.
Abincin da kake saya da 3,100 ya koma 4,000 da.
Mm. To ana maganar ai kamar yadda kuke ba da sarin, kamar waɗanda suke siyarwa su ma suna da nasu. In kuka ba su ba sa ɗan ci kaɗan bai sara ba?
Ai duk abin ai Najeriya dama abin da ma yake tauye ta diloli.
Mm.
'Yan hana ruwa gudu.
Mm.
Ko kasuwa ka je akwai 'yan kayan na yi. To saboda haka su suke zuwa su saya kuma su zo su azura mutane. Ko me ka sayar musu? Yanzu ka gani dai a gona ta ina sai da kiret ɗaya ina sai da ₦1,000. Ta ka zo ka ga ₦50 50 suke sayarwa.
Mm.
Kaga shi ya ci 500 kenan. Ni da na yi kiwon kajin ban ci 500 ba akan kiret ɗin.
Gaba ɗaya ma.
To ya sayar ya kashi kace ya je ya ɗauko ko shine wahalarsa.
Eh, eh, eh.
Ya sa kuɗinsa ₦1,000 ya siyo ya zo. To ina justification da zai ci, ina me ya sahale masa ya ci riba 500? Duk dai da ciniki ne. Kaga ai an nemi a tsawwala, ina laifin ya ci 200.
Ya kashe naira 30 ko naira 50, ya je ya ɗauko ƙwan ya kawo shi.
Mm.
Ya ci 150.
Mm.
Kaga ya ɗan sauƙaƙa wa jama'a.
Mm.
Amma sai ce 50 zai ci. 50 a kowane ƙwai. A crate guda 30 ne. Kaga shi nawa zai ci?
To yanzu menene abin da kake hange a nan gaba? Akwai yiwuwar nan gaba kwana kusa kenan ƙwan zai samu, sannan kuma kajin masu wadata?
Ana neman a sake kwatawa.
To.
Ko ma an riga an kwata.
Eh.
Saboda mutane tsadar da masara ta yi yanzu ta fito, ana nan ana kwashe ta.
To.
Ana kimshe ta a sto.
Mm.
Ni ban taɓa ganin ƙasa irin tamu ba. Sai mu yi wasarere muna kallon ana abubuwa marasa kyau, amma ba za mu ɗauki wani mataki da za mu hana ba. Wannan aƙida ta a sai kaya a sa a sto don kawai an ga ba su isa ba, ba ciniki ba ne. Ƙuntatawa jama'a ne. To yanzu in ka je Dawanau ka ga stantunan da aka gina, me za mu ajiye a stantuna? Hatsin da mutane suka noma shine za a saya a sa a sto a ajiye. Saboda in an rasa, maganar da nake maka yanzu masara har ta koma 14,000.
A yanzu haka.
In ka shiga kasuwa, dawa tana nan ana saro ta, ana sussukewa, ana auna kwanon naira 300. Kaga buhu naira 12,000 kenan. To ya za a yi mu ci gaba? Saboda mutane waɗansu baƙi suna zuwa daga wata ƙasa, sai mutum ya zo ya sa sikeli yana sayan kaya, yana aunawa a kwantena, yana kaiwa inda ransa yake so. Gwamnati ta sani ba ta sani ba, ba daidai ba ne. Mu ba mu da control, mutanen mu sai a ba su da yunwa, an kwashe kayan an sayar. Yanzu in ka je gyaɗa tana nan, farashin da ake sayar da gyaɗa ya ɗaga saboda waɗansu 'yan China sun zo suna sayan gyaɗar a farashi sama da farashin da kasuwar take da shi. Saboda kowa ya zo su zai kaiwa, kowa ya zo su zai kaiwa. Ina suke kai gyaɗan nan? Ba ta arzikin ƙasarmu ne. Yau da akwai riɗi, in ka sa ɗan Najeriya ne ba za a saya ba. Sai a zo da buhu a sa kayan ƙasar Kenya a fita da shi, kuma muka yi. Amma mun zura ido, ko ka sai na Najeriya ko ka sai na Najeriya, a ban mu da kayan mu mana. Amma ya za a ɗauki kayan mu a sa sunan wata ƙasa a kai kuma a sayar? Wai saboda mun an sa sunan mu mutane sai su ɗauka maguɗi aka yi. A sa sunan Najeriya, in mutum ya saya ga ba maguɗi aka yi ba zai dawo. In kuma ya rasa inda zai saya zai dawo. Amma mun bar baƙi daga ƙasashen waje sun shigo, wanda kai in ka je ƙasar su ko mafarki kake yi ba za a baka kai abin da suke a Najeriya ba. In ka shiga Dawanau yanzu, ku ne 'yan jarida, ka je ka bincike ka ga yadda ake ɗiban kaya, billahi lazi. Riɗi, zoɓo rodo, wane ne duka, kuma in ka sai ka ga a kwantena ma ake lodawa kai tsaye a tafi da ita. Mene ne? Ai ba a sani ba ne, ana kallo. To mu ba mu da kishin kanmu, ba mu da kishin ƙasar mu. Shikenan komai da namu ne na kuɗi ne, in an ba kuɗi ma sai mutum ya yanka osa. Ai ba haka tsarin rayuwa yake mata ya zama ba. Kuma mu musulmi ne. So mu dubi Allah, mu dubi mutanenmu waɗanda suke talakawa ne, saboda su ma ya kamata mu yi. Saboda idan aka kuntata aka kwashe kayan, shi talakan dai shine zai sha wahala, saboda shine zai saya da tsada in ya samu. A gaskiya ba daidai ba ne. Kuma duk wata masifa da yanzu ka na dawo kan maganar yanzu wannan masarar da ta fara tsada, kaga waɗanda suka rasa, waɗanda suka kasa kiwon kaji bara, bana ma ba za su yi ba.
Mm. Mm.
Saboda kaga wanda yake yi kuma zai sai abincin da tsada.
Wannan yana nuni da cewar akwai yiwuwar ci gaba da shiga tsada ko kuma ƙarin wato tsadar.
Abin da nake son nushe ka kenan.
To yanzu misali, idan ana son a samu mafita, daga gwamnati ne ko daga al'umma?
Na'am. Duka.
Ta yaya?
Mu muna da sakaci, za mu gani mai shiru don kar a ce.
Mm. To mutum idan ya gani ya zai yi?
Ka kai rahoto, ka kai wurin 'yan sanda, ka je ministry ka faɗa ka halin da ake ciki, ku taru ku yi gangami ku ce ba ku yarda ba.
Wajen wa?
Ko?
Mm.
Shi fa gyara fa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka gyara da hannunka, in ka kasa ka gyara da bakinka, in ka kasa ka gyara da zuciyarka. Amma ba za ka shiru ba. In kai shiru ba daidai ba ne. Addinin Islam bai yarda ka shiru ba ka kawai ana abu mara kyau.
Mm.
Yawwa, ita ce magana ta tsiriya.
To gwamnati fa?
Gwamnati ai masu mulki ne, da hannunsa a ciki, babu hannunsa a ciki, Allahu a'lam. Amma yanzu ni wannan na faɗa, aje a bincika a gani. In ƙarya nake za a gani, in gaskiya nake za a gani. Ina bi ta cikin kasuwar Dawanau, ina ganin yadda ake harka. In ka bi da akwai titi da yake biyowa daga in ka taho daga hanyar Katsina Road, da akwai wani gidan mai na NNPC, wannan titin yana fitowa kan titin Ɗanbatta.
Mm. Mm.
Ka je ka ga yadda ake loda kaya a motoci a kwantena ana tafiya da su. Arzikin ƙasarmu ne. Mutane sun yi wuri da suke tace riɗi, suna biya me gwamnati take amfana. Me mutane kawai a riƙa kwashe dukiyar mu ana tafiya da ita. In ma an ce ƙasashen waje ake kaiwa ana sayarwa, waye yake karɓar kuɗin ƙasashen wajen?
Ƙila a hannun Central Bank ɗinmu suka karɓi dala suka sai kayan da suke aikin da shi, amma kuma in suka sai da kayan dalar ba ta shigowa, aljihun suke tafiya. Za ka ga ɗan Indiya ya zo ya shiga Dawanau, ya sa ya yi ƙura butu-butu a banza ya zo.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, wato shirin Abokin Tafiya kuke kallo wanda muke tattauna da Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda kuka fi sani da Abba Boss. Musamman a wannan shiri wato ya kalli ɓangare na tsadar musamman wato kaji da kwai a wannan lokaci, kuma kun ji dalilai da kuma hanyoyin da za a iya bi domin daƙile wato tsadar. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
My good country of Nigeria, welcome to Obonge Nana Farms Nigeria Limited. Make you sharply, sharply shine your korokoro eyes and see how amazing our farms look like. Nana Farms Nigeria Limited, we sabi produce fresh chicken layers. We dey sell 14, 15, 16 weeks chicken that are very healthy. After you buy, they will start laying egg without any difficulty. They will do am sharply, sharply. Nana Farms Nigeria Limited take very good care of its chicken by providing a very hygienic water and nutritious food. We also take special professional veterinarian that is checking healthy status of our chicken. Apart from producing eggs for wholesalers and retailers, we also have a very big farm space. We also have a very big space farm that go take care of your own chicken if you want us to do that for you. Nana Farm don land inside Sarauniya Town wey dey Dawakin Tofa City inside Obodo Kano. You can get us on top 08034082006. And for ex wholesalers, you go getting us on top 07068228662. Nana Farms Nigeria Limited. You can get chicken in chicken money.
Kwanaki kalilan suka rage a gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar Kano. Wane irin shugaba za ku zaɓa? Wacce nagarta yake da ita? Wane ƙoƙari ya yi na kawo ci gaba a yankinku? A lokacin da babu jagoranci a kansa, wane ƙoƙari yake na ceto al'umma? Ayyuka nawa ya yi a mazaɓunku? Ta hakan ne kaɗai za ku iya tantance mutumin da ya kamata ku zaɓa a matsayin shugaba ko jagora. Kada ku yarda da mutumin da zai ɗauki abin da bai taka kara ya karya ba ya baku a lokacin zaɓe domin ku zaɓe shi. Sannan kada ku yarda ku ɗora mutumin da ba ku san shi ba ko kuma ba ku aminta da nagartarsa ba. Ku ƙaurace wa mutanen da za su yi amfani da ku domin tada hankali kafin zaɓe ko kuma lokacin zaɓe da ma bayan zaɓe. Waɗannan su ne hanyoyin da za ku iya tsaftace zaɓe tare da ɗora shugabanci na gari. Saƙo ne daga Mujallar Matashiya.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar Mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kai bayani a farko, ga yanayin tsada da ake fama da ita, ga kuma irin hanyoyi da ake ana alakanta abin ko kuma abin in an kalle shi daga ɓangare biyu ne, musamman ɓangare na al'umma da kuma ɓangare na shugabanci.
Na'am.
To idan muka ɗauki ɓangare na shugabanci a jihar Kano yanzu, wato daga ƙasa-ƙasa kenan, akwai zaɓe da yake tunkarar mu, musamman zaɓen ƙananan hukumomi, shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar Kano.
Yes. Na'am. Na'am.
Kana tunanin idan ya kasance mutane sun tsaya suka yi amfani da wannan taken naka na damar ka na hannunka, za a iya samun wani sauyi ko ci gaba daga ƙasa kafin a kai sama?
Ai ko a ina, ko a ina in aka yi maka cushe, baka san mutumin da aka cusa maka ba, baka san halinsa ba, baka san ko shi wane ne ba.
Mm. Mm.
Idan aka baka ka zaɓi wanda kake so, ba za ka tashi ba ka ce wane shi ya kawo min wane.
Mm.
Kai ne ka san shi ɗan unguwarku ne ko ɗan ƙaramar hukumar ku ne, an san halinsa, an san mu'amalarsa da mutane, an san daidai ƙarfin aljihunsa.
Mm.
Saboda haka duk wani abu da aka ga yana yi, in ya nuna, in ya muku rashin mutunci, za ku iya kiransa ko magabatansa za ku je koyawa.
Mm.
Amma an sa maka mutumin da baka sani ba, ya za ka da shi?
Na'am.
Shi yana kana ma zaɓarsa ba za ka gan shi ba.
Mm.
Gudu zai riƙa yi. In ba zai zo gidansa ba. Mun yi ɗan majalisa a nan, baya zuwa sai ƙarfe 2:30 na dare. Sallar asuba baya a gidansa, ya fice. Wai don kar a gan shi, a kawo masa ƙara ko a nemi wani abu. To kaga ai cushe aka yi wa mutane. Da mutane aka ba dama su zaɓe shi, ba za su zaɓe shi ba saboda sun san halinsa.
To wannan ma ni kiran da zan yi ga mutane shine, kamar yadda muke cewa dama ka tana hannunka, dama ka fa tana hannunka, ko a cikin gidanka ne kuwa. Idan ka sake ta, ka saki damarka, ba wanda zai kama maka ita sai kai.
Na'am.
Mu tsaya mu dubi Allah, mu zaɓi mutanen da za su yi mana aiki. Idan aka ce mana ga wanda za mu zaɓa, mu bijire. Ba sai ka tada hankali ba za ka bijire. Idan kuka yi gangami kuka ce ba za ku yi zaɓen ba, sai yaya? Sai a zo a ce dole sai ka fito da bulala za a sa ka fito ka zo ka jefa ƙuri'a. So ba za mu jefa ba. In kuma ka jefa ma banza da wofi, ka ƙi jefa masa, ba shi kenan ba, in bai ci ba kuma ya zai yi? Ko dole ne sai ya ci? Muna da sakaci a harkar mu ta siyasa. Muna gani za a zo gindin akwati ana maguɗi, ba za mu yi magana ba. Muna gani za a yi mana cushen ɗan takara, ba za mu yi magana ba. Idan ko baka yi magana ba, ba abin da za ka zo ka ƙorafi a kai daga baya. So yanzu ne damar ka take hannunka, yanzu ne za ka yi amfani da ita. Duk wanda suke shirin cushe, ku tare a unguwa ku yi mitin, ba za mu yarda ba, ga wanda muke so a sa mana shi. Amma a je wani ya tsaya kawai yana, wani ma ba ɗan Nasarawa ba ne, kawai ya zo ya ce maka ga wanda za ka zaɓa. A kawai kuma dan shi shine shafaffe da mai sai a zaɓi wannan. Haka ake yi.
To yanzu misali mutane ta yaya za su bi wajen ganin sun tantance wanda zai iya ɗaukar su da zaɓar su?
Daga unguwarku za ku fara. Ɗan majalisar ku na, ai sorry, shi kansilan ku wanda yake wakiltar mazaɓar ku, ai daga nan za ku fara zaɓa.
Mm. Mm. Mm.
Yauwa. Idan aka zaɓa za kuma a fito shi chairman na ƙaramar hukuma, ai mutanen da suka fito suna da yawa.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda ku tantance ku ce ga wanda kuke so.
Ta yaya za su tantance mutane?
Ai jama'iyya ce.
Mm.
Jama'iyya mu ba mu yadda ba da wannan abin, so muke a mana zaɓe. A zo a yi zaɓe ƙato da ƙaton, an ce wai yana haifar gaba, wace gaba zai haifa? Munafunci ne. Ta yaya za a yi haifi gaba?
Mm.
Dan na ce ba na son ka a siyasance kuma shi kenan sai mu gaba? Ra'ayi ne fa, ba wannan nake ganin zai fi mun aiki fiye da kai.
Mm.
To me laifi na a ciki? Ko ba ni da ra'ayi na sai dai abin da kake so shi zan yi. Kai kuma ba kai ba ne ni. Kaga akwai matsala.
Mm.
So ka tsaya daga jama'iyyar ku ta mazaɓarka, ga wanda kuke so shi kuka fitar.
Na'am. Mm.
In ba a yadda ba a zo a yi zaɓe, ku zaɓe shi, ku hana a yi maguɗi a zaɓen. Duk abin da ake yi, duk abin da ake yi sai ka yarda za a yi maka.
Mm.
Shi maguɗi na siyasa.
Mm.
Kuma ba za ka yi ba ma sai inda kake da mutane. Ko? To mutanen sun ce ba sa yi.
Na'am.
Idan aka yi kiki ka kafa dole fa a tsaya fa a duba.
Mm.
Ba za ka mulki mutane da ƙarfin tsiya ba. Shi ne magana.
Kana ganin kuma idan ya kasance mutane sun tsaya sun jajirce sun ɗora kamar kansiloli da ciyamomi, za a ɗan samu sauyi ko kaɗan ne daga ƙasa ko?
Eh. Ai mutanen nasu ne.
Mm.
Kai ka san wanda ka ɗora.
Mm.
Saboda haka idan bai maka wani abu na arziki ba, za ka je ku same shi. Maybe kun san iyayensa, kun san damun ai ku kuka je kuka ce shi ne.
Na'am.
Mu muka ce kai ne.
Mm.
A cikin kundin tsarin mulki na jam'iyya da na ƙasa akwai kiranye.
Na'am.
Yawwa.
Mm.
Idan ka ƙi yin abin da mutane sai su kirawo ka.
Ka dawo.
Mu muka naɗa ka, mu za mu iya sauke ka. Wannan magana haka take a rubuce.
Mm.
Yawwa. So in ya ce zai abin tsiya sai ku sauke shi. In wani kuka sa, ai akwai hanya. Akwai lauyoyi fa suna nan, muna da lauyoyi sun cika unguwanninmu.
Mm.
So ku ba lauya ya duba. Lauya wannan muna son mu kirawo shi. Yaya ake yi? Sai a kirawo shi.
Mm.
In kuma hanci zai bayar sai ku ga mu ba hanci muke so ba. Kai mana abin da ya kamata kai mana, mu ma mu samu mu karu. Ita kenan magana.
Gaba ɗaya.
Ka ga makarantar da Zulum ya gina? Ka gani? Ka ga yadda ake gina makaranta?
Na'am.
Kamar gidaje irin gidajen nan da ake na cikin Nasarawa, manya manyan nan.
Mm.
Haka ba aka gina makarantar primary school.
Mm.
Mu ana zuwa ana mana wani abu, in ka sa kafa ka haura da ƙarfi sai ya bushe. Sai a duba Allah mutane, shi ma kuɗin da ake bashi bai ma kai na waɗansu gwamnonin ba. Amma gashi nan abin da ya yi mutanensa. So abun a zuciya yake, a shugaban yake.
Mm.
In ka samu shugaba wanda yake da alƙibla, wanda niyyarsa ya taimaki jama'arsa ne, ba niyyarsa ya sace musu dukiyarsu ba, to za ka ga aiki.
Na'am. Mm.
Kuma idan ka samu wanda ba ruwansa, kawai shi daman so yake a masa mulki, ya yi mulki, ga dama, shikenan sai ya maka abin da ya ga dama ya tafiyarsa. Daman ƙila da aka zo zaɓen ma ɗan wani abu ya baka.
Mm.
So in an baka baka so, ka zaɓi wanda kake so, ka ga aiki da cikawa.
Kar a karɓa kenan?
To in ka karɓa, ai ka karɓa, ka sai da ƴancinka.
Mm.
In ba a yi maka ba me za ka ce? In ka zo ka ce ai yaya ba kai mana kaza, ce ai na baka kuɗi lokacin da zo.
Idan mutum ya karɓa kuma ba zai iya samun da zaɓar 'yancinsa ba.
Ka a baka hanci ka karɓa kuma kai magana don rashin kunya. Eh? Ai in ma ka zaɓi ƴancin naka, ai kaga idan ba a yi maka ba dai ka san ka karɓi kuɗi. To kuma kuɗin da ka karɓa na waye?
Eh.
Yancin naka aka saya.
Na'am.
Yawwa. Ita harka ta siyasa, ka gane, ba za ka ce ka cire maguɗi 100% ba, amma za ka rage da yawa kuma.
Na'am.
Kuma ragewar ma ta mutanen, ka tsaya ka zaɓi sahihin mutum. Yanzu a ƙaramar hukumar Gama akwai mutum sun kai 24 da ai sorry, a mazaɓar Gama ta ƙaramar hukumar Nasarawa akwai mutane sun kai 20 wanda duk kansila suke so, kuma kansila guda ɗaya ne.
Ƙaramar hukuma ko Na'am. Na'am.
So kaga ai a cikinsu an san waye nagari, an san waye maguɗi, an san wanda so yake zo kawai ya samu mulki ya sata sa, an san wanda yake nagari, an san wanda ba shi da aikin yi. So kaga in ba shi da aikin yi ya zo, daman kawai a jikinka duk zai rayu. To ita kuma siyasa ba sana'a ba ce, ra'ayi ne. Saboda haka in yana da sana'a, kaga yana da sana'ar da yake yana samun abin da zai ci, in ka zaɓe shi za ka samu ɗan sauƙi sauƙi. Amma ka zaɓi wanda yana nan daman zaune gari banza ne, to ya za ka yi? Ba zai yi ba.
Na'am. To, a yanzu gashi kwanaki ƙalilan, ƙila nan da wata mai zuwa idan muka yi ba lallai mu ƙara wani shirin ba, za a kuma za a yi zaɓen.
Yes.
Menene kiranka ga al'umma da su kansu kuma waɗanda suka fito neman kujerun?
Al'umma, ku jajirce ku fidda mutanen da kuke so. In an ƙi, ku nuna ta inda za ku bi cikin lumana, ku nuna cewa ba wannan kuke so ba, wancan kuke so.
Na'am.
Kuma in an zo zaɓe, ku tsaya ku ga cewa wanda kuka ce kuna so ɗin nan shi aka zaɓar muku, shi kuka zaɓa, shi kuma aka tsaye da zaɓen a kansa.
Na'am.
Su kuma waɗanda suke son su fito ɗin don a zaɓe su, to su tsaya fi sabilillahi su duba mutane suke so su wakilta.
Na'am.
Nauyin haƙƙin wakiltar jama'a ba ƙarami ba ne.
Na'am.
In ka shiga ne da zumma kai musu hiyana don ka cuce su, Allah ba zai ƙyale ka ba. Kuma tun a duniya in ma ka saci kuɗin, zaka ga ba su maka wani amfani ba. Ga su nan fa suna yin siyasar su saci kuɗin, sai mutum da ya fita wata 6 sai ka ga ya koma gidan jiya. To wannan ya kamata a ce ya zama ishara ga jama'a, musamman masu son su shugabanci. Ita ce magana sahihiya.
To.
Kowa ittaqillah, a ji tsoron Allah, da masu zaɓen da wanda za a zaɓa. In za a ji tsoron Allah a tsaya a bi, kowa ya san gaskiya fa. In ka ɗauki jariri yanzu, in ya maka wani abu yana bayan uwarsa, idan ka haka sai ka ga ya rufe kunnensa, ya rufe idonsa, ya ɓoye, wai ya yi maka abun kunya. Jariri ne fa. To bare kai mai hankali ka ce baka san abin da ake ciki ba. Ai ka ga zancen banza ne.
To masu kallon mu a wannan lokaci, wato shirin ya zo gangara. A wannan lokaci za ka yi sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba idan Allah ya kai mu.
To jama'a, ko da yaushe muka fara wannan abun sai hirar ta zo ƙarshe. A yanzu fi sabilillahi maganar ta fita da mun hankali ba ma ta zaɓe ba ce. Ni wannan harkar ta kayan abinci a kaka muke ciki. Ya kamata a ce yanzu kayan abinci sakkowa suke ba hawa suke yi ba. Amma abin da yake faruwa shine yanzu in zaka je kasuwa, kuɗin tsaba hauhawa yake. Duk wata tsaba da ka sani, gero, daman dawa yanzu take shigowa, gero, masara, wake. Mana wake, sabon wake yanzu buhu a naira 29,000 ya fito bana. To kaga ina za a ce in bazara ta tafi? Kuma kayan nan ba a yi ba ne, an yi daidai gwargwadon abin da ake samu. So mutane su ji tsoron Allah. Duk wannan abin da ake ana tara kuɗin mutum fa, in ya mutu fa shi kaɗai za a sa shi a kabarinsa. Ko sai sun kwabo ba wanda zai samu. Ko ka tara dukiya ta kai yawan garin nan, haka za a jefa ka a ramin nan kai ɗaya, kuma sai kai sai halinka. Saboda a ji tsoron Allah, a yi saboda shi, a kwatanta, ko ba za a iya yin gaskiya ba 100%, a kwatanta daidai ƙoƙarin ɗan adam. An san ɗan adam ajizi ne, amma a kwatanta, a kwatanta saboda bayan Allah da ba za su iya yin komai ba, kuma ana daɗa ƙuntata musu ne, kuma baka san wanda kake ƙuntatawa ba. Kuma wani bawan Allah in ya ce Allah wadare, baka san bakinsa ba.
Na'am.
Allah sai ya karɓa kuma ya wadare da abin, kuma sai ka ga cewa duk abin da ka tara ma ya tafi a iska. Kai baka ci ba, wani bai ci ba, baka taimaki wani ba, baka taimaki kowa ba, baka taimaki kanka ba, baka taimaki ƙasar ka ba. Saboda haka jama'a, don Allah a duba, a duba, a ji tausayin bayan Allah, a taimaka musu daidai gwargwadon yadda ya kamata a taimaka musu. Ba wai cewa ne ka ba su ka ba su ba, a'a, ka daina sayewa kana kimshewa a sto da zummar su tsada ka sayar, ba sana'a ba ce. Ka je ka noma mana in kana son ka kimshe a sto, amma wani ya noma ya zo ka tare shi saboda babu, ka saya da arha, kuma kai kana ajiyewa a sto ba za ka sayar ba dan kasuwar ta ɗauke ba kayan, sannan ka sako ka ƙara kuɗi. Allah ba zai ƙyale ka haka ba. Ina roƙon Allah ya duba mana, kuma su waɗannan mutanen ya shirye su in za su shirye, in ba za su shirye ba ya kare mu daga sharrin su gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A madadin Alhaji Muhammad Aminu Adamu, wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited. Da dare gobe kaji za su shigo ko?
Insha Allah.
To nan da zuwa yaushe za a samu kaji?
Ai wannan kajin ma a yanzu ma magana da ke maka mun sai da su.
A, ta amma an sai lallai.
Ba su ma shigo din ba an sai da su.
To dida, to maimakon a kawo mutane da yawa.
Ah, to ai masu so su da suka sani sun ce suna so.
Na, eh.
Kuma mutum ya ce zai ba kuɗi, ka ba shi calculation ya gani.
Na.
So mu yanzu tare da muke ma shine ka ce wa mutum a kaza za ka sayar masa, abubuwan su zo su tsefe.
Eh.
Yanzu wanda na fitar ni na faɗi farashin, amma daga baya saboda tsadar kayan abincin sai gashi na rasa yadda zan yi.
Eh, to.
Ba zan iya koma in ce maka farashin da na baka ba daidai ba ne.
Na.
So haka ina ji ina gani na haƙura.
Mm. To a wannan lokaci to shikenan, yanzu sai dai kawai gona dai da mutum zai iya kawo kajinsa ya aje a renon masa.
A gona ma ba za ka kawo mun kaji ka aje mu ba.
A yanzu?
A to ai ni zan maka renon kajinka?
A mutum.
Ai kajina ne nake reno in sayarwa wani, amma wai ba ka kawo kajinka in maka reno ba.
Na. A mutum yanzu in ya kawo kuɗinsa a siya a ajiye a renon masa.
Ai ba kuɗinka nake nema ba, ni nake sayan kaji sai in rena in sayar maka.
Babu. Eh.
So idan kana so, ai idan yadda ake bukin na kaza shine idan ka zo ka ce kana son kaza 10,000, na ce maka 1,000 ɗaya ce, to kaga ka miliyan 10 kenan.
To. Mm. Na'am. Mm. Mm. Mm.
Sai ka bani kashi 3 cikin 10 na kuɗin. Na san ba busa kake ba, ba labari kake bani ba, da gaske kake.
Mm. Na'am.
Kaga ka yi deposit na kuɗinka, na san cewa ka bani oda.
Mm.
Duk wani da ya ce na san wannan kajin sai ce a'a ai wani ya saya.
Mm. Na'am.
Ka gane?
Mm.
Idan na raka su suka tafi suka kai kamar sati 8 sai in ce sake kawo kuɗi.
Mm. Mm.
Ka gani? In ka kawo min kuɗi sai kuma ka jira in ya rage sati 2 ka ɗauka ka bani sauran kuɗi na sai ka tafi kajinka.
Shikenan.
To amma idan na kiwata kajina suka kai har lokacin da zan sayar, ai sai yadda na ga dama zan sayar, sai kuma wanda na ga dama zan sayarwa.
Mm.
Ba za ka zo ka ce min lalle lalle sai na sayar maka ba, ko kai ta wani ihun banza, ba zan sayar maka ba. A'a.
To za a iya samun ƙwai kenan dai amma nan gaba ko?
Ai dai yana nan a yadda yake. Ai kajin sun ban mu ma mun zuba kajin mu a gonan mu.
To. Na'am.
Sayewa suke yi. Saboda haka ai wanda na ɗauka na zuba a gona ta su ne za su mun kwai. To ba a banni ma na zuba ɗin ba, wanda nake da shi ma dan Allah da Annabi ake mun ana ban kuɗi.
To.
Abin namu ne sai a hankali. Allah ya buɗa mana.
To amin amin. A madadin Alhaji Muhammad Aminu Adamu wanda aka fi sani da Abba Boss, shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited. Allah huta gajiya, an zo taro.
Amin.
Da fatan an dawo lafiya. A madadinsa da wanda ya sada mu da kuwa Ahmad Murtala Ibrahim.
Amin.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ma da wani makon, wato wani watan, idan Allah ya kai mu.
Allah ya nuna mana lafiya.
Bisalam. Amin amin.
Assalamu alaikum.